Kafin shi abin alheri in ya samu bai kamata ku manya a tsallake ku ba ko kuwa?
Ma'aikin Allah ya ce man dalla ala alkhairi ka fa'ilihi, to duk wanda ya ce a aikata alkhairi kamar shi ya aikata.
Wannan ma alheri ne, magana ce ta adashin Ibro, kuma ni ina ɗaya daga cikin manyan manajoji a ɓangaren adashin. Wance ni ne ma babban manaja. To ni da aran ma dubu dubu za ka shiga ko dubu biyu biyu?
Da abin da nake almajiri, ina na ga kuɗin shiga adashi, ina na ga abin da na ce ishe ni.
Shiga na almajirai za ka shiga jaka jaka ko rabin jaka?
Ka ji tsoron Allah, adashi yana da rigingimu da yawa. Ittaqillaha fi adashi, ka ji tsoron Allah a cikin adashi.
Sana'ar ba ta da kyau kenan ko?
A'a, ai ce aka ce duk abin da za ka yi ka sa Allah a ciki, saboda adashi yana da rikice-rikicen naka.
Ko ba zai shiga daidai ƙarfin ka ba a ran masu ne yanzu dai kuma kai ba za ka shiga ba, ya kamata ai kamar wanda za su shiga su shiga tunda kai ba za ka shiga ba.
Ai a farko al'amari na gaya maka na ce duk wanda ya yi umarni da aiki alheri kamar ya aikata, haka na man dalla ala sharri ya fa'ili.
Ni ma wannan alheri ne, inda kuɗi ne wanda kai ba za ka iya tara su da kanka ba, za a tara masu ƙarshen wata ka ma abin ka dunkule, amma kai an zo za ka yi kwana kaɗai wani layin da ba yake shi kenan ba.
Ni fa na ce ka ji tsoron Allah ne akan aiki.
Shi kenan, kai ma ka ji tsoron Allah. Allah ya shi da abin tsoro, tunda an wasu nake jin tsoro. Ba ɗaya da nake ji ba a nan Shi ke nan dai a ran ba ina ganin neman kar ka zage ni, kar ka zage ni.
Allah da nan baka san
Ban ga amma magana ba kai ka ga mun magana. Da ba za ka shiga mai ita sana'a sai an mata baƙin ciki, sai an magana ku ce ku masana ne ku. Kuma karatun da wani sai dai ka ce mu buɗe wani wurin, mu ma mun buɗe daidai inda muka buɗe.
Kana ana ka ji tsoron Allah na ce a cikin adashin nan da ake.
Shi ke nan ina da a da iya ne da muka fara kwastomomi ba yankiya wanda ya fi ka sani ma zai shiga wannan adahin zai biya. Ci gaba da abin da ya dame ka. Ta an jima.
Ina ga da ji tsoron Allah a cikin adashi na ce.
Ina abin da ya da ka ga ka.
Abin da nake son gaya maka, na san cewa mun daɗe muna ƙaunar juna tsakanina da kai. To yanzu magana ta riga ta zurfi tsakanin mu ni da kai, ta kai gurin iyayena. Saboda babana shekaran jiya ya ba da rabona kan cewa sai mun fitar da mijin da zai aure mu ni da ƴar uwata saboda kiya. Sai kuma na gaya musu ko gaskiya ni ba wanda nake so sosai.
Ko kin san cewa maganar da iyayen ki suka faɗa maka ni ma ita ce iyayena suka faɗa maka.
Don Allah.
Na kulle wannan abu duk wanda ban gani ba na jin daɗi. Ba na samun kwanciyar hankali a rayuwata inda ban ga daidai na da kuma abu ina so ki sanar da ke a karkarar nan ban ga mai ce da zai iya bari in ji daɗi in tsinci kaina cikin shi.
To ni dai abin da nake roƙon ka da shi, don Allah don Annabi ka riƙe ni amana. Kuma don Allah kar ka zo ka kuskure wannan magana da ina tsakanin da kai. Ka gani kenan ka wulaƙanta ni kuma ka wulaƙanta iyayena. Ka san su manya in suka ga sun yi magana, ka san ba kamar magana ne magana da wasa. Ko sun yi magana ka ga magana su ɗaya suke ba sa canza.
Aikin san hali idan na gani sun san mutane ne wanda ne mutane ne wanda muka
Zan je ɗiban ruwa. Da ala da jirgin ruwa ba. Na ɗebo ruwa tun da ruwa. Habba, da ƙwallon da ya taɓa isirgi ka bani, an yi ƙaunar ku ko nake, ƙaunar ku nake so ni ba kuɗi ba. Na gode.
Gama fitar sana'ar ne? Sa'idawa masu bacci da ido ɗaya. Ina ruwanki da sana'ata? Zaman ki nake ko zaman mijina nake? Ina ruwanki da ni? Ah, kin da ya haƙuri to ni dai wa'azi zan maki in kin ɗauka ko ma ba ki ɗauka ba wa'azi zan maki. Aljanna kina ƙarƙashin ƙafar mijinki. Sannan kuma kina da cikin mijinki. Don saboda haka wa'azi ne maki ne dai ki yi haƙuri. Za mu je da Allah ina sauri ne ki fita, ki fita in ya ce kar ki fita kar ki fita. Wannan ke don saboda kina iya samun rahamar Ubangiji ta dalilin mijinki. Amma ta dalilin haka kina iya shiga. To ina ruwan ki da ni? Ya yi kada da ya kada kan ki kina ta dan Allah ki matsa ki gane guri. To shi ke nan sai kin daɗi dai na yi ma mijina biyayya in ya bani in fita in bai bani ba ba zan fita ba.
Salamu alaikum.
Ɗan gwari ko ba jiki ne, salamu alaikum.
Eh ne.
Ɗan gwari ba ya ɗaki.
Dan nan. Eh, da zan daga nan muna yi jawa ne. Sanaka, eh dan gwari, muna yi jawan balan da saboda ruwan
Zan karɓa na zauna kai ta
a mun dai.
To, Lafiya lau sai
Lafiya dai ko? Mun gan ku ba mu ji daɗi.
Ya alheri.
Tun rana da ka lokacin mu mu yaro wurin kaya mutu.
Wannan waɗannan sanyin nan.
Aya, ruwan dore. Ko za a iya sha biyu. Muna ruwa mu amma bai zan kawo maka ruwa mai kyau. Ya gari, kwana biyu.
Ya alheri. Ɗan gwari.
Kamata.
Ya aiki.
Aiki bai kyau ba.
Ya gona.
Gona lafiya ne.
To gurin ka mu wata gara ɓasa ce ta samu ka sani dai ni manaja ne na adashi.
Mun san ka ne shiga shiga.
Yawwa. Ka san duk masu adashi wanda suka san yin Ibro ba wanda ya yarda da shi ya fifita shi matsayin manajan fiye da ni.
Manaja. Baba tina.
Wanda an kira na gidan mai gari duk wani mai adashi ma kuma ba na wannan kamfanin ba an dakatar da shi. Saboda haka na ga kai amini na ne kuma ga ka sarkin noma.
Yanzu ku ne baba ku ne kaka ba ku kowa ne.
Saboda haka magana shiga adashi abin da ya kawo ni kenan. Banda kai ma ni ba na bin mutum gida.
Magana ce ta da kama mutum na da 150 za fara bayarwa da za shiga farko farko ne.
Ba san Ba san shiga adashin kake yi. Ai, adashi za ka shiga ɗan gwari nawa ne 150? Mu da in ka shiga a kula mai ɗaukar hannun jari mu baka a so irin doya a haɗa ka da shi ka je ka faɗi noman doya ba sai ka je kasuwa ba.
Kuma na haka da akwai taimako a ciki.
Ka fito da kuɗi ka bani kuɗi in adashi.
To yanzu ka gani kuɗi ne 500 ne. Za doka 300 ba mu 600 za shiga kasuwa. Mata mu gobe mu za dawo za mu siya gishiri zan siya mashi magi a ajiye. To da na zo.
Ba na karɓar rabin dubu. Daga dubu abin da ya sama in ka ga za ka shiga ka shiga in ba za ka shiga ba ka bar shi. Kuma su ma ba su kenan ba. In za ka ƙara shiga za ka je da kuɗi har gida ni ba na zuwa inda mutum
Kuma ba za mu 500 biyu.
Dan wani bar magana adashin nan ba sai ka shiga ba bari in zo in tafi.
Allah ta naka. Tsakanin mu da kai ba za a yi haka ba dala. Wannan karuwan ka zo mun musu bai kamata yi haka ba ba yi fushi. A da ni da kai ba daman juna ne ba kuma za a yi bishiya da ni yau.
Ya
Ba za a yi bishiya da mu ba.
Baka bi hanyar da za mu daidaita ba.
Ni.
Ni da farko ba na karɓar rabin dubu.
Lebu dubu.
Daga dubu abin da ya nauka ya sama in dai ka je ka amfani kuɗi ka amfani adashi.
A can ka maka gaba ɗaya ci.
In ka kawo da ɗin ma ya ka ni gida da wani.
Yanzu kama tun da mu za shiga yanzu farko farkon.
Idan mun zo ya yi rin doya, za a je wurin kawo karɓa wani kuɗi.
In ma irin doya da kace a kawo maka, mu muna da manoman da suke kawo mana iri mai kyau.
Akwai wanda na zuwa maka iri kuɗi.
Kai kai kai. Dan wani kuɗin na wasu a tafi da wasu a ji.
Ka ce ne ba yi, yanzu ana gani bari wawa ne. Amma dai ka tabbata dai kai ni manaja.
Ka ga na ruwan wanda ban bata.
Bari akwai hankali.
Abin da nake so da kai, sai bugun farko don ka sa wannan. Ko a gida ne ka same ni ka samu wasu masu kauri ka kawo. Kada ne ka cuci kanka. Ina manomi ne kai kowa riga ya san ka a gwarin ma daban kake. Ko kuwa?
Akwai kuɗi ma wurin Alashan Dongo.
To,
ya kai dai za a biya mashi za a kawo maka.
Ka dogaro su guri na dan noma ya faɗi yanzu.
Ba matsala. Ba matsala.
Insha Allah ne A kai
ga wuna. Wannan kayan samu ai sai ku. Kayan samu. Burkutu ba. Ba ta kai muna da burkutu ko kuna da kunu za ci ne wa.
Ya haka ne.
Kuma muna da kanaka. Ina yi wayu.
A'a, kai ba za ka ji ba.
Muna da bon mu kuna da koko ne.
Haka ne, haka ne.
Muna da kare kuna da akuya ne.
Haka ne.
Muna da alade kuna da rago ne.
Haka ne.
Ko kare na kare ma za ni akuya ne.
Ban ma raina shi bakin da ba ce mata ba ne.
Ko da
ni ne sanin na karɓi kuɗin ana zan ƙarasa.
Kuma mu musulmi a ci sallah.
To shi ke Ya yi ba.
a ci sallah. To, an gode ha. Tunaka. Tunaka ne bari bari ne talaka.
Ka ɗauko maganar aure. Amma kuma ga shi damuna ta faɗi, amma yau kana nan gobe kana nan. Ka ji kan cewa a tsaya a yi aiki. Yau maganar siyasa gobe wannan sabuwar magana.
Haka zai yi. Fa a zamanin nan ya ka kake ba. In ka za ka karar mai kawo nake aure ko da mai lokaci duk wani taron halarci.
To,
in ka aure ta siyasar za ka ci?
Ina da abin da na gani.
Ko ka ce shi ke nan saboda kana gani na ina da ƴan kadarori awakan zan ɗora in sai in yi aure ka bani da jidali.
Da ka ya fara zuwa cikin nan kamar abin yanzu ya watsar. Shi ke nan ya yi magana siyasa ne da tun da abu ne na ƙaruwa ka je ka yi, amma yanzu kuma ga hanyar ne. Ya ga iyayen da suka zo suka magana kuma su ya.
Kuma bawo ya tsaya da gaske akan maganar nan.
Kuma zuwa ne da mun gana mutane abin da zai yi.
Kuma bayan haka lero. Sai ga wannan yaron da kake na ce nan, to tun wuri a wurin ne ki kiyaye rana ta. Saboda yaron nan ba mutumin kirki ba ne. Addini kuwa ya zo da idan uba zai aurar da ƴarsa to ya sama mata miji na gari. Yauwa mai ibada, wannan yaro kuwa a ɗan kewayen nan ba tantirin irinsa.
Haka ni ina gaya maka malam. Duk maƙotan unguwar nan fa duk fa ba inda ba a kawo ƙarar yaron nan fa.
Babba irin kiran da ban maka ba akan tarbi yaron nan ɗan iska ne fa dukkan ƙaramin kawo ba wanda yake shaye shaye irin sa.
In na kuma ganin ka sauran sa ɓaci.
Eh, ai na kuma ina miki magana tana mayar masa ne.
Ba tare na kira tana ganin kamar ɗan uku ɗaya.
Shi ma dole ki tukunna. Sai mun tafi
Ban ce ka dake ta ba. Amma dai ka ci gaba da yi mata nasiha akan ka gane abin da nake faɗa gaskiya.
To ita ma ai take ƙoƙari da fito da nan gari. Ya kin karya jikin wannan yaron kuma kin san ba mutumin kirki ba ne, kullum kowane maƙota sai ka ga ana kawo ƙarar yaron na
To duk kasuwa aka ce yau an rasa waɗansu 'yan kaji yaron nan ne zai zo su. Gani za ka iya raba a jikin danga ya kurɗa nan ya kurɗa nan. Da ya ga 'yar kaza ko 'yar akuya ya tafe kenan ya yi gaba. Kuma shi kenan kawai to zan je dan kama ba. Na ga lokacin sallah ya fara gaba. Insha Allah ya
Ba ta da kirki shi yaron nan da kuke gani. Ɗan iska ne ba abin da ba ta ga wannan nan.
Sai dai ka dinga mata addu'a amma dai tun da dai baban ta ya mata fara da buga
Kun ga wallahi kuka kalla sai ran ta ɓaci.
Ya isa dan Allah ni dai ku tashi ku je ku je ku sallah lokacin sallah yayi. A ya isa. Kan ka dai kan mai tashi da ku je ku sallah kuma lokacin sallah yayi. A'a ni wallahi abin da ya haɗa mu da su kenan. Yara sai ba ka yi. Kun ji dai abin da na gaya miki. Saboda haka ki zo ki je ki ɗauka ki je ki kai wa Bela. Kuma idan kin kai mata ki kai mata ki ce Kuma ina gaishe ka. Ai, ya ki gaskiya ba yawa. Kun ga ba kun tafi da wannan abin nan inda na aike ki ba, a birnin ji labarin an ce kin kula wannan yaron da baban ki hana ki saurare shi. Idan kuma kika yi kula shi, idan kika dawo gidan ne da ke kuma kin san halin baban ki kare domin na fashi zai yi. Kuma ni ma dukan ki zan ban ga ni. Ni ba ki ga ina da ma za ku tsaya da ni za ku tsaya da ni dan gaskiya ni duk duniya ko an da ni da ke ba. Allah ko ke zai ku fara kuma ba ku ne.
A'a, ba zan ke ku haka rami ta binne ne, kun dinga a mangwara aka kaɗe ku. Ko ba je din maganar da nake faɗa saboda ke ne kunnen kashi ce ta baya ta take wucewa ba shiga take ba.
Ta baya kunnen
To yake dai a rinka tura wajen inda maganar ya a rinka cewa ga kare ya can shine tsohonta. Kina nema wato ni da gidana kina ya ta ce mai da ni wani daho.
Ai, ko gara ma da Allah ya sa ku da kunnan.
Eh?
Gara ma da Allah ya sa ku da kunnan. Sai ku kuma mai mata.
Dan to ya kike so mu da ke a gidan nan ne? Kuma ma zauna zauna marka. Ni da kiya yaya kike so
Domin Allah, don Allah.
Yaya kike so in yi?
Ya ne da ka ko shi da kanka halin ka ba wallahi. Amma wannan nan ko dan saboda gaskiyar nan na ku da ake yi da ya kamata a ce a ga gidan maganar nan da ake yi maka. Ne? To ka ta tunan kai da cikin.
Ku ƙyale na kan in rage ta in ya so mai launi ne a ɗaure ni.
A'a.
Ba ya gargari idan na sare ta a ɗaure ni ba?
Wannan ai kana ka dole ce, na rage ta ne da abin jefa.
Gaskiya.
Jefa da wannan.
Gaskiya. Ba fa son ke ne ba na yi ba. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Inda dai ai da gaske sai rabo ina da wanda ya fi koyi ba maman ku ba?
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? To ai wai ba so nake in yi auren dole ba. Gaskiya ki gane abin da nake faɗa miki. Ki samu miji na gari shi ne ni damuwata. Ko mutuwa ne na san na yi miki auren da Allah yake so a uba ya yarsa.
Kuma gare kuma da za ka dawo tana da na sani ba. Magana take mun ko na magana da take da abin da ne za ku je ka gidan ka kai mai gida kana yin irin wannan abu. Wai kai me yasa kake yin haka ne? Ko kafa ba kafa ba inda ka san me zan ce. Amma sai shi ke nan kuma sai ka ce ita da kwarin ta kace ba ka ka kuma kai ma ka riga ka.
Ko ka ga an
A to ai ba na ga maka ba, na ce ka daina fita idan lokacin sai ka bi ka da ka, amma ka zo ka gudu. Gaskiya ne shi ne muke ganin ka?
Ai abin da nake so ku fahimta, abubuwa suka nan yawa wallahi, sai yasa na so in zo gurin ki sosai.
Kullum da kika gani wallahi babana ya aike ni daga can fa na zaga a karfi na zago na ke na zo na saboda duka da sun nake ko nake gani a gabana.
Wanda ya kira shi.
Ko su ke su ke hawa. Allah da
Ko kuma shi? Ko da ke kawo?
Ya so Abba da Umma.
Ta
Yaya za a yi kina masoyiya ta ba zan tambayi lafiyar mahaifiyarku da mahaifinku ba?
Kun kuka tambayar su ta gani da baba da inna. Ɗaukar su kai ɗan iska ne. Kai har ma da yaya.
Ni a gani na don sun ɗauke ni ɗan iska ba ya gane ba. Abin da nake so ki fahimta guda ɗaya. Idan har haka ne, ki ba ni shawara akan matakin da za mu hau wanda za su daina ɗauka ta ɗan iska.
Shawara kike nema? To in dai shawara kake nema, idan har da baba da inna ba za su yarda ba, na aure da ko to
Wace irin magana ce ke lafiya? To kenan amsar maganar guduwa da ne da ke ta zama ke karuwa ne kuma ɗan iska.
Wannan
Ai ina son ki san da wani abu gaskiya. Idan hankali ya ɓace, hankali ne yake neman shi. Ko ba wani ba. Don haka ya kamata a ce mu sa Allah a gaba kuma mu ji tsoron Allah a duk lokacin da muke facing ɗin muka.
To ai yanzu in na kawo na maka abin da ke saboda
An jima ban zo an jima
ko sai an Na yanzu ne zan yi.
Yawwa, na gode. Wato Abi, ina so in sanar da ke. Kin san ni mutum ne mai kishi akan abin da nake so. A duk lokacin da na ga samari suna zuwa ƙofar gida, nakan ji maɗaɗe a cikin ƙoƙon maƙallakin cikin zuciyata. Ba na jin daɗi, hankali na yakan tashi, zuciya ta takan hargitsa, in ji kamar da mutum a koda wani lokaci.
Ka san ne ba yadda muke ce duk wanda ya ji maka yana kuma mu dinga sauraron shi don mu rabu da shi lafiya. Amma sai ka sani ni na san zuciya ta, kuma kai ma ya kamata ka san zuciya ta. Ni duk duniyar nan abin da nake so in ba.
Kuma ban da abinci, na lado ina ce, na lado ina aji, ba ajin su ba ne.
Kuma kar ka damu da Lado, Lado ba wani abu tsakanin da shi, mutunci ne.
Ina so in san nan ki akwai hakika ba na so in ga Lado ya zo ƙofar gida. Gaya masa da kai kada ya ƙara zuwa ƙofar gida. Idan ba haka ba, muka haɗu da shi ko alamu ko a yake to zan mai dukan sa. Dan akai ba abin da ba zan iya aikata mutum ba.
Ni dai ba na son in tashi hankali, ka ga in an kwana biyu.
To ki sa mu kai ƙara zuwa ƙofar gidan nan.
Ko zan gaya masa.
Na dai kai.
Kenan sai a
Ni dai sai san babban matsala ta a ce abu suna zama suna zance da irin mutanen da ina dai na ni ne ba za a yi na dai na ta.
Kai ne ka bullo kuma? Kuma ba ruwa ta zuwa a ranar ba sarki ba da zai a gumbala a tsara ka da kuma?
Da sababin da ya ɗan
Ya fi sun rasu. To za mu laifi. To akwai wani hanzari ba gudu ba rabo. Ko ba haka ba? Tunda ka ga ma furta tasowar mu ɗaya. Kai ne dan wajen tuni ne ko? Ai da muka yi gabar da shi. Duk da yawon da muka yi a gabar da shi muka yi. Abin da nake so. Na nemi ta nemo ma dan yi magana da shi ban gan shi ba. Ko ba gaskiya ba? Amma tun da na ganka da Allah da Annabi idan ka je gida sai ka turo min ta nemo. Ne ka ce zai same ni. Tunda na ga kun fuskanci juna. Ba da lafiya sai mu dan sai yadda za a yi. Allah ma albarka. Ma da lafiya na samu ruwa ne. Allah maku albarka.
Ko da ta amince in yi magana kuma ma ba fara sai dai ma ina tafiya sai dai da abin da yake ko ba haka ba?
Allah ya yi
Kuma Allah ya mu da ko
Allah ya
Muna kallon kullum suka haɗa da
Ba ku.
Da idan iyaye suna magana duk abin da aka ci gaggawa mana shi nake gabatar da shi. Kun san duk duniya ta na gari zai zama mai duniya da
Za ka tafi.
To an jima to yamma zan da sauran na ba a ciki.
Kafin nan da na ƙawaye da za su yi.
To shi kenan na ji. Kuma gidan saka lati da ake
Ƙawata.
To kuma wannan karin da kike yawon shi.
A nake.
A wanda shi ai yanzu gidan da abin ya fita ciyawa da wannan karan. A kawo shi dai, kawo shi da Allah, kawo shi. Yawwa.
Ko ba na jin daɗi.
Sai an haka ba ki ta haka yanzu ai kin girma ai. Kun fara hankali a yau. An yanzu yawo da kara ga shi da mara nan ga wannan da mara daina ku ba.
Ina ka lokaci.
Ai yara ba za ku yanka tafiya ku yi abin da zai amfane ku ba, ku taimaka a iyayenku, sai dai a tare a ƙofar gida a yi kalan za a yi ta turna ba ji ba gani. Kai rabo rabo ba ba da kake a ɗakin ne.
Ina
Ka ga maganar auren nan dai ta riga ta tun kawo. Ko ba haka ba ta yi ƙarfi. Tun da uban yarinyar nan yana magana a kan a yi abin da za a yi tun da yarinyar nan ta kai ni da ni a kautar da ita. To abin da nake so da kai, aure ba wasan yara ba ne, ba kawai ba ne. Dole ka riƙe yarinyar nan da amana da gaskiya. Kuma kasancewa da cinta da shanta da tufarta da lafiyarta da komai naka a kanka ita. Taimako ne idan ya kama ni Taimaka.
Allah da ba babu wasu matsaloli da su ba. Allah
To Allah ya shi maka albarka. Wannan magana da na faɗa ba ni na faɗa ba, Allah ne ya faɗa. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya sa da mu da shi. Ya ƙara jaddadawa duk da cewa mu ba karatu muka ba, amma muna zuwa muna sauraron wa'azi. Yawwa, yawwa. Saboda haka ɗan abin da ka san ya kama za ka yi na gyare-gyare wanda ya rage a yi, ko kuma akwai abin da ni zan taimaka ka faɗa min. In ya so in ma wani abin za a sayar ranar Juma'a a tafi da shi kasuwa a je a sayar ko a tafi makole. Madalla, madalla.
Ta gidan na aka biyo ne ba da ne kaga mu da yake mun zama yanzu a wata gari Ko ina muna nan.
Ba shakka. Haka ne.
Ya gari
Alhamdulillah.
Gida za ka shiga ne na kake da kara
Ɗan makamashi ne ka san yanzu da yake damuna ta kama, in ba da karan ba itace ba kama ake ba. Kuma na ji daɗi da na ganka. Alhamdulillah. Saboda maganar adashin nan da aka yi a wajen mai gari ya ratsa ne. Kuma ka san shi yaron wajen na rabo akwai maganar aurensa. Na'am. Allah da iko, to ka san kuɗi yadda suka koma ba za su zo mana. To akwai ɗan kuɗin da na ɗan tare da zan baka. To a rubuta. To wajen magariba zan ƙara kalato wasu don akwai 'yar akuya ta ita ma da na kai ta kasuwa.
Ya yi dogon tunani. Da ita hidima ta wahalar Ko kace sai lokaci guda za ka tunkare ta.
Ba shakka.
Kana ji kana ganin sai a jikin Amma za a sami 'yan dabarun da za a riƙa adana su.
Ba shakka.
In za ka tashi zai zuwa ga ita sai ka hidima. Kaga 2,000 ko da madalla. Da magarba ka ko baka same ni ba ka bayar. To akwai za a je mun.
To shi kenan.
Wani mun Da shirin mu muke tafi.
Yawwa. Yawwa. Tanimu mai koyo.
Tanimu mai koyo. A dashen gata.
Yawwa.
Ranar ɗauka a farin ciki.
Insha Allah.
Alhamdulillah.
Madalla. Madalla. Madalla.
Kuma yau kana ga baya ma wasa wannan ba ya ba ni fa kai ba ga kuɗin ka.
Ba ta kai a bani kuɗi na ba.
Wanda ne mutum da baya wasa ma ai da bai rufe. Ba gurin wasa ba ne nan. Wannan kana so a dashi duburo in naka manajan darakto.
Darakto sai da
Darakto aka ce ba da Allah. Baki ya saba da miyar A dashin duburo in naka manajan darakto.
Eh wallahi, eh wallahi. Darakto.
Wata ba haka kuma ka samu Mun yi da kai jiya, ke kawai jiya ban ganka ba. Mun yi da kai, salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Wane ne zai wuri kan ka? Barka dai. Lafiya kalau. Alhamdulillah. Kuma lafiya kalau ba barci. Ka biya ta gurin sabuwar sabuwa duk ba ta shafe ni ba. Eh, ba cin dan wake ne ya fito da ni. Abin da ya kawo ni. Za ka iya tunawa da kuɗi da na baka ajiya 10,000. Na baka ajiya ba amma nan kuma yau buƙatar su ta abin nan. Tunda mun yi da kai shekaran jiya ban ganka. Muka zo muka aka magana yau ni ba ganka ba. To shi ne na gani tun da abin ya dama. Na taso na zo a ban wannan wato hauri ne ka tun da ya sa baka ganni ba. Ni kuɗi an bi da su wani hanya ne na ban da yake. Da kuma aje yanzu na ga kai da wani hanya ta salwanta. Allah sarki. Sai na kai ka asusun Ibro. Asusun Ibro na kai. Wato na.